Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31 ko a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurkawa kusan miliyan 7 ne suke fuskantar barazana sakamakon guguwar hunturu da dusar kankara da suka afka a kudancin ƙasar. A karo na huɗu cikin wannan watan, Koriya ta Arewa ta sake harba makami mai linzami cikin tekun ƙasar Japan. Gwamnatin Najeriya kuwa ta kaddamar da harin sojoji domin fatattakar 'yan fashin daji a jihar Neja.
'Yan fashin daji da ake fatattaka daga su Zamfara ɗin nan, wasu sun fara suna ƙetarowa suna shiga Najeriya, har 'yan Boko Haram a cikin dazuzzukan nan yanzu akwai waɗanda suka ƙetaro. Saboda haka wannan abu ya damu shugaban ƙasa kuma ya ba da umarni mai ƙarfi.
A karon farko shugaba Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar zai kai ziyarar kwanaki 3 jihar Tawa da ke ƙasar.
Sai in ga ya ma daɗe bai je Tawa ba, saboda an yi zaɓe na shugaban ƙasa mun gani, kuma mun ga irin abin da ya faru. 'Yan Tawan nan birni da ƙauye sun ɗauki shugaba Bazoum, amma sai in ce naɗin nashi ma daga Tawa ne.
To za kuma mu ji yadda ta kaya a wasannin da aka buga a jiya na gasar cin kofin nahiyar Afirka da kuma waɗanda za a kara a yau, amma bar mu fara da labaran duniya. Kudanci da gabashin Amurka na fama da guguwar hunturu haɗe da dusar kankara da iska mai ƙarfin gaske. Gwamnonin jihohin Georgia da Virginia da arewaci da kuma kudancin Carolina sun ayyana dokar ta ɓaci sakamakon yadda lamarin ke ƙara munana.
More than 70 million Americans are in the grip of a massive winter storm.
Yadda mai gabatar da shiri yake bayani kenan cewa sama da Amurkawa miliyan 7 ne ke cikin barazanar guguwar hunturu, inda lamarin ya mamaye gabashin ƙasar tare da tunkarar ƙasar Canada. Masu hasashen yanayi sun ce a yau Litinin guguwar za ta nausa New England da kuma kudancin Canada, inda yawan dusar kankarar zai kai santimita wato 40. Kasashen Australia da New Zealand sun aika da jiragen sojin sama zuwa yankin tsibirin Tonga domin duba irin barnar da dutse mai aman wuta da tsunami suka haddasa a ranar Asabar. A wayar wato wayar sadarwa da lantarki ta dawo a Tonga, sai dai kuma intanet ka iya ɗaukar lokaci kafin daidaitawa. Wato Shaharana Ali jami'a ce a Save the Children ta ce tana ƙoƙarin magana da wasu a can Tonga.
The most immediate thing that people need is safe food and water supply.
Ta ce abu na farko da mutane ke buƙata cikin gaggawa shine abinci da ruwa mai tsafta, sai kuma wurin da za su zauna. Babu kyawun sadarwa, amma duk da haka muna samun rahoton abin da ke faruwa a can. Ababen more rayuwa duk sun lalace. An buɗe gasar tennis ta Australia Open a birnin Melbourne, sai dai kuma ba tare da zakaran tennis na duniya ba, wato Novak Djokovic. An fara gasar ba tare da zakaran tennis na duniyar ba, wanda aka soke bizarsa saboda rashin yin allurar rigakafin cutar corona. 'Yar wasan tennis ta Amurka Pam Shriver ta ce ya kamata Djokovic ɗin ya fara tunanin yin rigakafin coronar inda yana son ya ci gaba da yin balaguro ƙasashen waje.
Look, none of us were ready for this. There wasn't a blueprint on how to get through this. So I think
Ta ce kaga cikinmu babu wanda ya shirya wa hakan, babu wani bayani kan yadda za a yi hakan. Don haka wanda yake jin maganarsa ya yi masa bayani kan rigakafin ba ta da zafi kuma ba za ta cutar da shi ba. Garkuwar jikinsa za ta ƙara masa, ko da ko ya kamu da cutar ba zai sha wahala ba. Ta sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. An samu raguwar haihuwa a China, raguwa mafi karanci tun shekarar 2020. Ofishin ƙididdiga na China ya fitar da wani rahoto inda ya nuna raguwar ta kai kashi 7.5, wato haihuwa biyu kacal tsakanin mutum 1,000 idan aka kwatanta da shekarar 2021. A shekarun da suka gabata ne kuma China ta kawo ƙarshen dokar haifar ɗa guda ga sabbin ma'aurata tare da ƙarfafa mutane gwiwar tara iyali sakamakon fuskantar ƙarancin matasa da yawaitar tsofaffi a ƙasar.
A karo na huɗu cikin wannan watan, Koriya ta Arewa ta sake harba makami mai linzami cikin tekun Japan. Sojojin ƙasashen Koriya ta Kudu da na Japan sun gano makami mai linzamin da aka harba daga gabashin tekun Arewar. Kawo yanzu dai babu tabbacin nau'in makamin da ta yi gwajin da shi. A farkon wannan watan ne kuma Koriya ta Arewar ta yi iƙirarin nasarar kaddamar da makamai masu linzami wanda ke cin dogo da gajeren zango masu ɗan karen gudu. Sai dai kuma shugaba Biden na Amurka ya yi watsi da wannan ikirari tare da ƙaƙaba mata ƙarin takunkumi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, yanayin matsanancin sanyi game da iska mai ƙarfin gaske sun jibge dusar ƙanƙara mai yawa a yankunan ƙasashen Amurka da Canada. Fiye da mutum 145,000 sun rasa lantarki a wasu jihohi, wato a wasu jihohin kudu maso gabashi, kuma an soke sauka da tashin dubban jiragen sama. Wato jihohin Virginia da Georgia da kuma North Carolina da kuma South Carolina duka sun ayyana dokar ta ɓaci, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Hukumar da ke kula da yanayi ta Amurka, wato US National Weather Service, ta ce ana sa ran za a jibge fiye da kafa guda na dusar kankara a wasu yankunan ƙasar. Ta ce tarin dusar kankara da ita ma kankarar za su iya haifar da yanayi mai hatsari ga matafiya, su kuma janyo ƙarancin lantarki da kuma karyewa bishiyoyi. Jami'an 'yan sanda masu sintirin manyan hanyoyin mota suna cewa ana samun ɗaruruwan haɗuran mota, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya ruwaito. Akwai kuma hasashen da ake yi cewa wasu yankunan jihar New York da Connecticut za su fuskanci ambaliyar ruwa. A lardin Ontario na ƙasar Canada, wanda ke da iyaka da jihar New York ta Amurka, jami'ai suna gargaɗin al'ummomi da su sani cewa akwai gagarumar iska mai ƙarfi da ke tafe tare da dusar kankara. Ana sa ran babban birnin lardin, wato Toronto, na iya samun kusan kafa ɗaya na dusar kankara. An dai soke sauka da tashin fiye da jiragen sama 3,000 a jiya Lahadi kawai. Filin jirgin saman Charlotte Douglas da ke jihar North Carolina na cikin waɗanda lamarin ya fi shafa, inda aka soke kusan kashi 90 cikin 100 na dukkan jiragen da ke son sauka ko tashi. A jihar South Carolina mai maƙwabtaka, gwamnan jihar Henry McMaster ya yi kira ga jama'arsa da su zauna a gida kuma su guji zuwa ko'ina.
Rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mutanen ƙauyen Ɗan Kaɗe a cikin ƙaramar hukumar Danko Wasagu ta jihar Kebbi sun ce sun kasa zuwa ɗauko gawawwakin 'yan uwansu da aka kashe tun bayan wani mummunan harin 'yan fashin daji a ranar Juma'a. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce fiye da mutum 50 ne 'yan fashin daji suka kashe a wannan hari, yayin da shaidu ke cewa maharan sun kuma kashe jami'an tsaro uku, ciki kuwa har da sojoji. Gwamnatin jihar Kebbin da ke Najeriya dai ta ce mutanen da aka kashe, ciki har da maharan, ba su fi 10 zuwa 20 ba. Ga ƙarin bayani daga Muktari Adamu Bawa.
Wani mutumin ɗan kaɗa da ya ce an kashe ƙannansa guda biyu a mugun harin na ranar Juma'a, kuma a jiya ya yi ƙoƙarin koma ƙauyen don ya ɗauko gawawwakinsu, sai dai abin ya ci tira. A cewarsa suna cikin mutum 13 da aka kashe a cikin wani gida wanda suka shiga don samun mafaka. Haka zalika ya ce ya ga gawawwakin mutum 12 ya a gefen hanyar shiga ƙauyen a jiya Lahadi.
Na je na ga waɗannan ƙannan don ƙannai na guda biyu na so in ɗauko su in zo a ƙunshi a jana'izar su. Sannan akwai ɗan magajiya ta guda. Kannai na na uwa guda uba guda.
To me ya faru da su?
Ni su 13 suka laɓe ga makewayi wuri guda aka ci musu aka kashe. Bancin su akwai mutum kusan goma sha nawa zan ce ma waɗanda na gani kuma daji. Bancin su 13 a nan daban.
O kaga wasu kuma a daji?
Eh, a daji yanzu haka ga a dai magana ga da nake da kai ban daɗe dawo da wurin ba. Saboda mutanen wa tun misalin ƙarfe 11 na rana sun ka taho ba su ɗaga ba sai da ƙarfe 9 na dare. Wallahi bula ɗina suka zo su suna kashe mutane. Akwai wata ƴar ƙaramar yarinya ma wadda ta hito tana kuka. Tana kuka wallahi suka kame ta suka yanke.
Shi ma wani mutumin ƙauyen da ya tsallake rijiya da baya ya ce maharan sun fito ne daga tsallaken kogi a cikin jihar Zamfara mai maƙwabtaka. Gwamnatin jihar Kebbi dai ta tabbatar da kai wannan hari, inda ta ce harin na ramuwar gayya ne bayan kashe wani ɗan fashin daji a baya-bayan nan. Sai dai wani mazaunin ɗan kaɗe ya ce 'yan fashin dajin sun sake sanya musu haraji ne bayan sun biya miliyoyin nerori a kwanan baya. Ga bayanin da wani shaida ya min kan irin barnar da maharan suka yi.
Suka bi mutane can daji suna kakkashewa. Wayanda na samu ya dawo cikin gari sun ka biyo cikin gari. Wanda ya samu ya laɓe cikin ɗaki da wayanda a Cikin gidaje sun kabi cikin gidaje suna ta kashe mutane. Munan karan kaina ni ma cikin ɗakin da nake bakin ƙofa ta an kashe mutum 13.
Su mutanen me ya kai su bakin ƙofar ɗaki?
Makewayi suke, sun lallaɓe suna wurin neman wurin ɓoyo. Mu kuma muna cikin ɗaki mun sa gambu sun dama dai da kwana sun ƙare shi kenan. Wani ma yana cikin ɗakin ya hita ya yi makewayi ya ɓoye. Kawai suka zo nan suka same su suka kakkashe su suka wuce. Sun ka sun ka cimma wasu suka kakkashe suka wuce. Suka kashe soja biyu. Eh, akwai ma'aikata garin. Don wani bindiga ta ƙare shi kuma wannan bindiga ta yi lakewa ta yi tabba aiki. Yana taron mutane su dawo cikin gari sun ka same shi can bakin daji. Sun ka rufe shi. Bindiga sai da tabba aiki ya kashe fayin da ya kashewa sun ka riƙe shi sai sun ka yanke shi, yanke shi ma sun ka yi. Wani cikin kara sun ka timmai sun haƙo ne. Shagunan garin duk sun ƙone. Duk inda shago yake garin nan sun ƙone shi. Sun samu gidaje wuta, mashuka sun ƙone.
Gwamnatin Kebbi dai ta musanta cewa an kashe mutum 50, inda ta ce daga bayanan da ta samu a hannun jami'an tsaro mutanen da aka kashe ba su fi 10 zuwa 20 ba. Mai baiwa gwamnan jihar shawara kan sha'anin tsaro Garba Rabiu ya ce ba shakka an kashe jami'an tsaro guda uku, amma duk da haka an sake tura ƙarin dakaru.
Akwai sojojinmu da 'yan sanda suna patrol a wurin. To suna patrol ai sun zo an yi ba ta kashi ne tsakanin su da sojoji da su maharan. Kowane ɓangaren an samu wannan matsalar. Don akwai abin nan sojojinmu biyu da kuma ɗan sanda guda da su ma sun rasa rayukansu a wurin. Amma kuma abin nan maharan an kashe mutanensu da dama.
Mutanen ƙauyen ɗan kaɗe da suka tserewa wannan rikici sun warwatsu a garuruwan da suka haɗar da Unashi da Riba da Bangi da Wasagu da sauransu don samun mafaka. Wata majiya ƙaramar hukumar Danko Wasagu ta ce 'yan fashin dajin sun zafafa hare-hare cikin ƙauyuka a baya-bayan nan, ciki har da wanda suka kai sabuwar tinga inda suka sace wani basarake tare da harbin matansa biyu. Haka zalika sun kashe jami'in tsaro a Tumburku kafin sace mata kimanin 20 shi ma a ranar Juma'a da ta wuce. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun 'yan fashin daji sai kuma batun fatattakar 'yan fashin dajin didde a Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya kaddamar da wani gagarumin aikin soji a jihar Neja wadda ke ci gaba da fuskantar hare-hare daga 'yan fashin daji da kuma 'yan tada kayar baya na Boko Haram, wanda ta ce suna tserewa daga yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya ce a wani umarni da ya baiwa hedikwatar tsaro kwanaki kalilan da suka wuce, shugaba Buhari ya buƙaci sojoji su mai da martani mai ƙarfin gaske ga batutuwan kashe-kashe da sace mutane domin neman kuɗin fansa a jihar ta Neja. A sako ga gwamnati da kuma al'ummar Nijar, shugaba Buhari ya kuma jajanta masu wato ya janjanta musu kan matsalolin tsaro na baya-bayan nan da aka fuskanta. Buhari Muhammad Fage ya tuntuɓi Malam Garba Shehun don jin ƙarin bayani game da wannan gagarumin aikin soja da aka kaddamar a jihar ta Neja.
Bayanai tabbas ya shigo ma gwamnati, kuma gwamnatin jihar Niger ma ta tabbatar da wannan cewa wannan fitina da take hauhawa a jihar Niger tana faruwa saboda ɗan fashin daji da ake fatattaka daga su Zamfara ɗin nan sun fara suna ƙetarowa suna shiga Niger. Kuma gwamnatin jihar Niger ta tabbatar har 'yan Boko Haram a cikin dazuzzukan nan yanzu akwai waɗanda suka ƙetaro suka shigo. Saboda haka wannan abu ya damu shugaban ƙasa kuma ya ba da umarni mai ƙarfi cewa a ɗauki ƙwararan matakai a je a fatattake su daga waɗannan dazuzzuka da suke fitanar mutane a jihar Niger. Mun Allah yarda za a ga abin da zai biyo baya nan gaba.
To yaushe ake sa ran za a ƙaddamar da wannan aikin?
A zahirin gaskiya an ma fara, domin nan take shugaban ƙasa ya ba da umarni a fara, kuma mayakai jirage na sama sun fara shiga suna ta kai hari da sansanoni daban-daban. Kuma ina ganin watakila saboda matsalar waya da take an toshe a wasu sassa daga waɗannan guri, watakila bayani baya fitowa. Amma ina ganin cikin kankanin lokaci headquarters tsaro ta Najeriya za ta ba da bayani irin su kansu lalata sansanoni da yawa da aka yi zuwa yanzu. Abin kuma yana nan ana ci gaba da yi.
Jihar Neja jiha ce kamar Zamfara da Kaduna da Kebbi da Sokoto da Katsina da suke fama da miyagun hare-haren 'yan fashin daji. Me yasa sai yanzu shugaba Buhari ya waiwaye su?
Dama fa ana yi, ba wanda ya ce 'yan sanda ba sa aiki a Niger, ba wanda ya ce soja ba sa aiki a Niger, ba wanda ya ce sojojin sama ba sa aiki a jihar Niger. Ana yi, amma kuma kowa ya san cewa abubuwan da suka taso musamman a 'yan watannin nan na baya sun fi Sanin da aka yi wa abin. Saboda haka ashe ba laifi ba ne shugaban ƙasa ya ba da umarni ƙoƙari da ake yanzu a ƙara ƙaimi akan abin da ake dan kada abin ya ƙara lalacewa zuwa nan gaba. Abu na biyu kuma, kar ka manta cewa akwai buƙata ta wai ba wai ka tura soja na sama ko na ƙasa ko 'yan sanda su yi aiki ba. Dole sai ka mallaka musu makamai da za su yi aiki. Makamai da yawa daga ciki ƙasashen waje ake siyowa, da yawa daga cikinsu yanzu suke shigowa.
Wani zai iya tambaya ce, to yaushe ne su kuma jihohi irin su Kaduna za a fara irin wannan gangamin aiki a cikinsu?
Ina tabbatar maka cewa babu jihar da babu jiha 33 ko da huɗu da suke ƙasar nan akwai soja da suke aiki don marawa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro baya. Ana yi. A'a, shin an yi maganin su baki ɗaya? Ba za a ce an gama ba, da sauran aiki.
Malam Garba Shehu kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan harkokin yada labarai. To bar shirin namu kuma ya nufi jamhuriyar Nijar, inda nan gaba yau ne ake sa ran shugaba Muhammad Bazoum zai fara wata ziyarar wuni 3 a cikin jihar Tawa ta yankin Adar. Wannan ziyara dai ita ce ta farko da shugaban ƙasar zai kai a wannan jiha tun bayan zaɓen sa shugaban kasa. Tawa dai jiha ce da ta yi iyaka da ƙasar Mali mai fama da taɓarɓarewar tsaro da kuma rikicin masu ikirarin jihadi waɗanda suke tsallako iyaka suna kai farmaki cikin jamhuriyar Nijar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Jihar Tattawa inda shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum zai kai wannan ziyara ta kwanaki 3 cur a yankunan birni da na karkara. Wannan jiha kuma ta yi iyaka da ƙasar Mali da jihar Agadez da jihar Maradi da jihar Tilaberi da ta Doso da kuma ƙasar tarayyar Najeriya. To koyaya jama'a ke kallon wannan ziyara da kuma al'ummar jihar Tattawa suke sa ran gani? Wannan ita ce tambayar da nama Abdu Dannaito, jami'i a ƙungiyar Kodaye ta fara hula a ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Lalle Bazoum zai zuwa Tawa, ziyarar da zai kai Tawa lalle ita ce ta farko gare. Sai in ga ya ma daɗe bai je Tawa ba, saboda an yi zaɓe na shugaban ƙasa mun gani kuma mun ga irin abin da ya faru. 'Yan tawan nan birni da ƙauye sun ɗauki shugaba Bazoum, amma sai in ce naɗin nashi ma daga Tawa ne aka samu bambanci har ya tsere ma abokin hamayya shi da Mamman Usman. Kenan ko an zaɓe shi ba inda aka zaɓe shi kamar jihar Tawa, kuma ko ina ne cikin Tawa su ne suka ɗauke shi. Kenan waga ziyara tana da muhimmanci gare shi, tana da muhimmanci ga 'yan Tawa, kamar godiya ce zai zuwa ya masu. Ya har zayin kwana 3 lalle birni da ƙauye haka za yi. Dalili kenan na farko kenan. Na biyu kuma 'yan Tawa yana da dama ya je ya ziyarce su saboda irin matsalolin da suke ciki. Kun gani ai jihar Diffa ya ziyarce su saboda wannan tashin hankali da suka shiga cikin shi kuma da 'yan gudun hijira da suka samu waɗanda aka ce a maida su gidajensu. Haka jihar Tilaberi. To jihar Tawa ita ma cikin jihohi waɗanda suke cikin matsala na Nijar tana ɗaya daga cikin jihohi uku waɗanda suka yi ko'ina matsala. Ya ziyarce su daidai ne, ya masu jaje, ya don hankalinsu ya kwanta kuma su san ana yi da su.
A baya dai jihar Tattawa ta kasance inda ake fuskantar matsaloli na rikici tsakanin al'ummomi, musamman ma manoma da makiyaya a yankin Bangi, da kuma suke samun farmaki kai a kai daga 'yan ƙungiyar Boko Haram daga iyaka da makwabciyar ƙasa ta Najeriya. Mustapha Kadi wani ɗan isilin garin Illela Umani, wani yanki da ke taka rawar gani a jihar Tattawa. Na kuma yi kicibis da shi a lokacin da yake kan hanyar shi zuwa wannan taro na karɓar ziyarar shugaban ƙasa Bazoum a jihar Tattawa.
Za mu je Tawa mu tarbi shugaban kasa. To ziyara wadda ya kawo a cikin jiha tamu ta Tawa ziyara ce ta kokowa da 'yan ta'adda, ta kokowa da rashin kwanci hankali a cikin ƙasa gaba ɗaya. Kenan hujja ce wadda ta shahi 'yan Nijar wato da kwansu da kwalkwatarsu. Hamma in ce ta shahi wato makwabta cewa da 'yan Nigeria da 'yan Chadi, 'yan Mali da 'yan Burkina, tunda buri guda ake matsayi. Abinda muke nema kwanciyar hankali cikin Sahel. To shugaban kasa ya zo ya kawo ziyara domin shina son ya kawo tashi gudunmuwa takwan. Ta farko wato al'ummar jihar Tawa su san yana tsayin daka domin a samu zaman lahiya. Ya waye ma al'umma kanu na cewa da kowa ya san wato ta'addanci bayya da kyau a cikin ƙasa. Kuma kowa ya kamata ya ba da haɗin kai domin mu samu kwanciyar hankali, mu samu zaman lahiya a cikin jihar Tawa.
Ta ɓangaren tattalin arziki dai, noma da kiwo su ne suke kan gaba wajen bayar da kishi 80 cikin 100 na alherin da ake samu a cikin faɗin jihar. Sai dai zuwa yanzu ana iya cewa jihar na fuskantar Hare-hare na 'yan bindiga, musamman ma daga ɓangaren iyakar jihar da ƙasar Mali. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kama ƙarfe.